Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kama yanda muke gani a rubuce, mun sanar tun jiya cewa za mu yi ƙoƙarin yin magana ko tsokaci kan abin da ke faruwa a wato Gabas ta Tsakiya. Abubuwan da suke faruwa marasa daɗi da labaru da ake yaɗawa a kafafen yaɗa labarai ko gidajen jaridu na wannan yaƙi da yake faruwa. Domin yi alkawari cewa za mu yi magana kuma mu yi tsokaci akan wannan insha Allahu ta'ala. Da farko, ‘yan uwa musulmi, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bih. Sai Allah ta'ala ya ce walau radduhu ila ar-rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu lattaba'tumu ash-shaytana illa qalila. Allah ta'ala yake cewa wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bih. Akwai wani kuskure da mutane suke yi, akwai wani rashin lissafi da rashin hankali da mutane suke yi, Allah ke jan hankalinsu, Allah ke nuna musu kuskuren wannan aiki da suke yi. Shine lokacin da irin waɗannan abubuwa suka faru na fargaba, abubuwa labaru marasa daɗi ko labaru masu daɗi, abin mamaki a za'u bi, abin da mutane suke sai kowa ya sa baki, sai kowa ya sa baki, man habba wa dabba. Ina fata muna fahimta, kowa da kowa, da kare da doki, in ji Malam Bahaushe ko ya ce da kare da doki. Wato kowa sai ya samu wuri ya share, ya zauna, ya naɗa kansa a matsayin wani babban ɗan fashin baƙi mai bayani kan harkokin siyasa na duniya, wanda ko gidansa in ka tambaye shi me ake ciki a harkokin gidansa ma ba zai iya yin wato cikakken bayani na ilimi akan abin da ke faruwa a gidansa ba. A gidansa ba zai iya yin bayani cikakke, ko unguwarsu, bare abin nan local government ɗin da yake rayuwa ko jihar da yake rayuwa, ba shi da ilimi akan wannan. Amma ana cewa yanzu akwai yaƙi tsakanin arnan duniya da Iran, ko tsakanin Yahudawa da Iran, ko tsakanin wane da wane, to shi ma sai ya zama ɗan fashin baƙi, sai ya zama babu abin da yake yi sai fashin baƙi, sai bayani. Allah ya ce ba haka ya kamata mutane su yi ba. Abin da mutane suke yi na sa baki cikin waɗannan abubuwan da ba su da ilimi a kai, kowane sakarai, kowane shashasha, ku yi haƙuri da waɗannan kalmomi, dole a faɗe su. Ina fata muna fahimta. Kaga yaro ƙarami ɗan shekara 18, wai shi ma wai ɗan fashin baƙi ne wai a social media. Ɗan shekara 18, ba a sani ba ya gama sakandare ko bai gama ba, wai shi ma wai ɗan fashin baƙi ne, yana da followers dubu kaza. Da haka, salamu alaikum wa rahmatullah, abin da ya faru jiya jiya an yi kaza, an yi kaza. Kowane wawa, kowane sakarai, idan irin waɗannan abubuwa suka faru sai ya ɗauko baki ya tsoma. Kowa sai ya ɗauki baki ya tsoma. To wannan laifi ne, Allah ya ce laifi ne. Ka yadda ko kar ka yadda, Allah ya ce laifi ne. Allah ya ce walau radduhu ila rasuli, Allah ya ce da sun mayar wa manzan Allah, wa ila ulil amri minhum, Da an bar wa masu ilimi waɗanda suka san mecece siyasar duniya, kuma suke da ilimi cikakke kan abin da ke faruwa, suka san jiya, suka san yau, kuma suke iya hasashen gaba, da an bar wa waɗannan, Allah ya ce la'alimahu allazina yastanbitunahu minhum, da an samu cikakken fashin baki wanda yake ɗauke da ilimi da adalci, wanda aka gina shi akan wato cikakken ilimi na sanin abin da ke faruwa. Ina fata muna fahimta. To da haka abin da yake faruwa yanzu a social media, zaka ga har wanda bai iya ɗaga wandansa ba ma, wandansa bai iya zama yanda wandan mutane yake ba, har mai sabulallen wando, mai gashin Bob Marley yake ne haka, wai shi ma wai fashin baki zai yi kan abin da ke faruwa wai ƙasashen Larabawa da kaza da kaza. Kowane sakarai, kowane sakarai wai yana magana wai kan waɗannan manya-manyan abubuwa da masu ilimi ma suke buƙatar yin taka tsantsan, masu ilimi ma suke buƙatar bi a hankali da gano bakin zaren kafin su yi wa mutane magana. To amma ga halin da muke ciki. To da haka ina gargaɗi, ina jan kunnen al'ummar musulmi duk inda suke a duniya cewa su ja bakinsu su shiru akan waɗannan al'amura, su ba da dama ga malamai da masu ilimi na siyasar duniya a saurare su, a ji tsokacinsu da bayanansu. Kuma in aka tashi a saurari ahalus sunna masu kyakkyawar aƙida wacce ta dace da Ƙur'ani da hadisi, su suka fi kowa adalci, su suka fi kowa ilimi, su ne suke magana ta ilimi da adalci. ‘Yan uwa musulmi, ni ba wai tsokaci ne na fito zan yi ba, amma wasu abubuwa ne da nake da ilimi a kansu nake ƙoƙarin haskawa waɗanda suke ƙasa da ni ko waɗanda ba su san ni abin da na sani ba. Shi kenan, ni ba wai na ce ina da cikakken ilimi kan abin da ke faruwa na siyasar duniya ba, a'a, amma ga 'yan wasu abubuwa zan haska, wasu abubuwa da nake da ilimi a kansu, su nake so in haska wa mutane, saboda ina so, ko babban abin da nake so na saƙo ya isa idan na yi wannan abin nan bayani ko in na haska wannan fitila, shine ina so jahilai su firgita, ina so in tsorata jahilai su gane cewa eh, lallai abin babba ne kuma bai kamata kowa ya sa baki ba. Lallai abin ba yanda muke zatansa ba ne, ba yanda muke zaton lamarin da sauƙi, ashe ba haka abin yake ba. To da haka ga bayanai na a taƙaice. Abu na farko, jama'a al'ummar musulmi na duniya, ina so ku san wata gaba ta farko, shine za'za'atu amni sharq al-awsat hadafun mushtarakun li jami'i al-kuffar lima fihi min muqaddasat al-muslimin wa sha'airuhum. Abu na farko, yan musulmi, shine ash-sharqul awsat, wato da ake cewa Gabas ta Tsakiya, Gabas ta Tsakiya da Hausa, wato ƙasashen Larabawa. Ƙasashen Larabawa, haddasa fitina da kunna wutar yaƙi a cikin waɗannan ƙasashe na Larabawa, yankin da ake kira da suna Asharqul Awsat ko Gabas ta Tsakiya, kunna wutar yaƙi, kunna wutar fitina a wannan yanki, wannan wani buri ne na arnan duniya, buri ne na arnan duniya, ajanda ce ta arnan duniya. Suna da manufar cewa duk yanda za su yi, duk faɗi tashin da za su yi, duk makircin da za su ƙulla, sai sun ga ranar da burinsu zai cika, su ga an kunna wutar yaƙi, an haddasa fitina a wannan yanki na Gabas ta Tsakiya, wato yankin ƙasashen Larabawa. Abin da ya sa arnan duniya suke so su ga wato an tabbatar da rashin zaman lafiya a Gabas ta Tsakiya, an hura wutar yaƙi, a Gabas ta Tsakiya, an kawo fitina a Gabas ta Tsakiya, shine kasancewar wannan Gabas ta Tsakiya musulmi suna da sha'air, al'ummar musulmin duniya suna da sha'air a wannan yanki na Gabas ta Tsakiya. A nan ɗakin Allah yake, a nan tarihin addinin Musulunci yake gaba ɗaya, a nan kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake, a nan aka yi gwagwarmayar kafa addinin Musulunci, a nan sahabbansa suke, daga nan ne Allah ya yi wahayi, a nan Allah ya yi wahayin Ƙur'ani da sunna, duk a nan suka sauka. Su kuma maƙiyan addinin Musulunci ne, kuma suna ganin duk shekara wato miliyoyin musulmi na duniya da suke zuwa aikin hajji cikin aminci da kwanciyar hankali, su yi ibadar Allah, su je Madina, su je Maka, su yi ɗawafi, su yi sa'ayi, su je Mina, su je Muzdalifa, su yi tsayuwar Arfa daga ko'ina a duniya. To wannan yana ƙona wa arnan duniya rai. Suna mana hassada akan wannan zaman lafiya da kwanciyar hankali da ake da shi a wannan yanki na wato Asharqul Awsat, wannan yanki na Gabas ta Tsakiya. Zaman lafiyan da ake da shi wanda ya bawa musulmi damar yin addininsu cikin kwanciyar hankali, har ma yin wani rukuni na addininsu, ana zaune lafiya a wannan yanki. Wannan yana ƙona wa arnan duniya rai. Ka yadda ko baka yadda ba, haka abin yake. Arnan duniya suna jin zafin wannan ni'ima da Allah ya yi wa muminai, Allah ya yi wa musulmin duniya. Haka Allah ya bada labari: waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a, wadda alladhina kafaru waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a, wadda kathirun min ahli alkitabi law yaruddunakum, wadda kathirun min ahli alkitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min indi anfusihim. Allah ya gaya mana cewa su ne mana hassada. Allah ya ce mana arnan duniya su ne mana hassada, suna ƙoƙarin raba mu da duk wata ni'ima da suka ga Allah ya yi mana ita. To haka arnan duniya suna da manufa ta kunna wutar fitina da haddasa yaƙi a wannan yanki na Gabas ta Tsakiya. Suna da wannan manufar. Ka yadda ko baka yadda ba, haka abin yake. Arnan duniya suna da ajanda ta cewa ya za a yi Gabas ta Tsakiya ta kama da wuta, ya za a rasa zaman lafiya a Gabas ta Tsakiya. To sai dai mu gaya musu cewa sun makara, sun makaro, saboda wannan zaman lafiya roƙo shi aka yi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi Ibrahim alaihi salam yana gama gina wannan ɗaki na Allah subhanahu wa ta'ala, a nan take bayan ya gama gina ɗakin ya tsaya ya yi addu'a. Daga cikin manya-manyan addu'o'in da ya yi, ya ce rabbana, ya ce rabbana waj'al hadha balada aminan. Haka ne, waj'al hadha balada aminan, rabbana ij'al hadha balada aminan warzuq ahlahu, rabbana ij'al hadha baladan aminan ko hadha balada aminan, wuri biyu cikin Qur'ani. Annabi Ibrahim ya yi addu'a cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan yanki, saboda al'ummar duniya masu tauhidi na duniya su samu damar zuwa da yin wannan ibada wacce Annabi Ibrahim alaihi salam ya sunnanta, ita ce ibada ta aikin hajji. Wa'adhin fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tuna min kulli fajjin amiq. To da haka ‘yan uwa musulmi, mu yadda da wannan gaba ta farko don mu tafi gaba ta biyu, cewa lallai a haddasa fitina a wannan yanki, a gusar da zaman lafiya a wannan yanki na Gabas ta Tsakiya, manufa ce ta arna. To mu tafi abu na biyu. Arnan duniya sun yadda cewa ba su da wanda za su yi amfani da shi Wajen cimma wannan buri nasu a duniyar musulunci, idan na ce duniyar musulunci, ina nufin masu jingina kansu zuwa ga addinin musulunci. Arnan duniya sun yarda cewa cikin masu jingina kansu zuwa ga addinin musulunci, 'yan cikin gida, ba su da wanda za su yi amfani da shi don cimma wannan manufa tasu ta ƙyasta wutar fitina da haddasa wutar yaƙi a wannan yanki na Gabas ta Tsakiya. Arnan duniya sun yarda cewa ba wanda za su yi amfani da shi don cimma wannan buri akan kari irin Arrafida, irin 'yan Shi'a. Saboda a tsawon tarihin musulunci babu wanda yake bawa arna ƙofa su shigo don yaƙar musulmi da yaƙar musulunci irin waɗannan tsinannu matsiyata 'yan Shi'a, Arrafida. Arrafida a tsawon tarihin musulunci kullum su ne ƙofar ɓaraka, su ne ƙofar da arna suke samun damar shigowa don cutar da musulmi. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya riga ya yi addu'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi addu'a kuma Allah ya amsa. Manzon Allah ya ce, "Allahumma la tusallit ala hadhihi al-ummati min ghayriha man yastahillu baydataha," aw kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi addu'a cewa kada Allah ya bawa arna damar cutar da al'ummar musulmi ko yaƙar su da karya su. Manzon Allah yayi wannan addu'a. To sai ya zamana ba ta inda arna suke bi sai sun yi amfani da ɗan cikin gida. Ɗan cikin gida wanda yake jingina kansa zuwa ga musulunci. Su ne Arrafida, Shi'a. A tsawon tarihin musulunci ba a taɓa karya wani khalifanci na musulunci ba, ko a rusa wani mulki na musulmi da suka kafa a duniya, sai kaga akwai haɗin bakin 'yan Shi'a, akwai haɗin bakin Arrafida, sai kaga 'yan Shi'a ne suka ba da goyon baya, da su aka ƙulla makirci, aka shirya wannan cutarwa da za a yi wa musulmi da musulunci. To da haka abin da ya saba faruwa a tarihi, to shine kawai abin da arna za su ci gaba da gwadawa. Shine za su ci gaba da ƙoƙari da 'yan Shi'a, ƙoƙarin yin amfani da 'yan Shi'a, ƙoƙarin yin amfani da Iran don ƙyasta wutar yaƙi a Gabas ta Tsakiya. Ya za a yi a kawo fitinar yaƙi a Gabas ta Tsakiya? A yi amfani da waɗannan 'yan Shi'a ɗin. A yi amfani da 'yan Shi'a, a yi amfani da wato Arrafida, a yi amfani da Iran. Ba wanda arnan duniya za su yi amfani da shi don kawo rashin zaman lafiya a wannan yanki mai tsarki, wannan yanki mai daraja a wajen musulmin duniya duk inda suke a duniya, yankin Gabas ta Tsakiya, wannan yanki da ɗakin Allah yake, wannan yanki da a ciki Allah subhanahu wata'ala ya saukar da Ƙur'ani, a ciki Allah ya saukar da wahayinsa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a ciki manzon Allah ya yi rayuwa. Wannan yanki mai daraja ga al'ummar musulmi, babu wanda zai ba da goyon baya ya ba da haɗin kai a haddasa yaƙi a wannan yanki idan ba waɗannan karnuka da ake kira Arrafida ba, idan ba 'yan Shi'a ba, idan ba 'yan Shi'a ba. Da haka musan wannan gaba shine Arrafidatu ala madari tarikh humul waqudul mustakhdamu litash'ili hadhihi an-nar, wa humul babu alladhi yadkhulu bihi al-kuffar لحرب الإسلام والمسلمين، علموا أو لم يعلموا. Arrafida, ‘yan Shi'a, su kaɗai ne damar da arnan duniya suke da ita, su kaɗai ne ƙofar da arnan duniya suke da ita, su kaɗai ne hanyar da arnan duniya suke da ita da za su yi amfani da ita don cinna wutar yaƙi A wannan yanki mai tsada a wajen musulmin duniya, shine yanki na Gabas ta Tsakiya. Kana can kana shirme, kana hauka, wai yaƙi yaƙi tsakanin Amerika da Iran, mu muna nan muna goyon bayan Iran. Sakarai, sha sha sha. Kana can kana shirme, mahaukaci. Ana maka maganar wani yanki da yake da tsada a wajenka kai musulmi, yankin Gabas ta Tsakiya, yankin da ɗakin Allah yake, rukuni cikin rukunan addinin Musulunci, aikin hajji. Kabarin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana wannan yanki ta Gabas ta Tsakiya. Ina ba da muna fahimta. Komai naka na Musulunci da kake alfahari da shi yana wannan yanki. Don haka wannan yanki yanki ne da a wajen musulmi na gari jan layi ne. A wajen musulmi na gari Gabas ta Tsakiya jan layi ne. Dukkanin musulmi na gari a duniya ba za su yadda ko ashana a ƙyasta a Gabas ta Tsakiya ba, ashana ta fitina wacce za ta iya zama sanadiyar haddasa yaƙi, sanadiyar kawo rashin zaman lafiya a wannan yanki mai tsada, wannan yanki mai tarihi, wannan yanki abin alfahari ga kowane musulmi na duniya a duk inda yake. Ina fata muna fahimta. Babu wani musulmi da zai yadda ya ba da goyon baya wai yana alfahari wai a haddasa yaƙi, wai a samar da fitina ta yaƙi a wannan yanki mai tsada, wannan yanki mai girma a wajen duk wani musulmi na gari a duk inda yake a duniya. To amma da ke ana yaƙar mu yaƙi na tunani, ana mana yaƙi ne na tunani, al-ghazwul fikri, ana mana yaƙi ne na tunani. To shi yasa sakarkaru da shashasha, shashashu cikin al'ummar musulmi waɗanda ba sa tsayawa su nutsu, bayan Allah ya ce su tsaya su nutsu, kar su yi gaggawar yin tsokaci ko fashin baƙi akan irin waɗannan al'amura, su danƙa wa masu ilimi, a danƙa wa malamai, a nemi masana siyasar duniya su yi fashin baƙi na ilimi, su yi fashin baƙi na Musulunci, su yi fashin baƙi na Ƙur'ani, su yi fashin baƙi na Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallama. Da haka yankin Gabas ta Tsakiya yanki ne namu na musulmi, kuma jallayi ne a wajen mu musulmi. Haddasa yaƙi a yankin Gabas ta Tsakiya gagarumar matsala ce a wajen mu musulmi. Taɓa mu ne duk inda musulmi yake a duniya, mu an taɓa mu a haddasa yaƙi a wannan yanki. Da haka arnan duniya suke haɗin baki da su da waɗannan karnuka nasu 'yan Shi'a Arrafida. Kar ku manta, na gaya muku ala madari tarih, tsawon tarihin Musulunci ba wanda arna suke amfani da shi don yaƙar musulmi da Musulunci irin waɗannan karnuka nasu Arrafida, 'yan Shi'a. 'Yan Shi'a su ne karnukan da arna suke amfani da su don cimma burinsu a tsawon tarihi. 'Yan musulmi, an yi daula ta Musulunci da ta shekara sama da 500 a Daulatul Abbasiyya. Daular Abbasiyya kai bayan khalifancin Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ba bayan al-khilafatul rashida, wato bayan Manzan Allah ya bar duniya, Abubakar, khalifancin Abubakar, khalifancin Umar, khalifancin Usman, khalifancin Ali da khalifancin Al-Hassan ibn Ali. Daga nan da aka fara a daular Umawiyya, wacce ta shekara 90 da wani abu, wacce ta fara da sarki na farko shine Muawiya ibn Abi Sufyan zuwa sarkinsu na ƙarshe. Wannan daula ta Umawiyya da ta shekara 90 da wani abu, daga nan abin nan Abbasiyun suka zo suka karɓi khalifanci daga hannun Umawiyun. Daular Abbasiyya sai da ta shekara 500 da wani abu suna mulkin duniya. Khalifanci na Musulunci sama da shekara 500 suna riƙe da duniya. Duniya tana hannun musulmi gaba ɗaya. Gaba ɗayan duniya tana hannun musulmi, tana hannun jagorancin musulmi da Musulunci. Kun san ya aka yi aka karya wannan daular?
A hannun maguzawan Mahul, su Holako, maguzawan wato Mahul da ake cewa wasu maguzawa daga wani yanki na Asiya. Kun san ya aka yi suka karya wannan daula ta musulunci? Wallahi sun yi amfani ne da wani ɗan Shi'a, ana ce masa Ibnul Alqami, Allah ya tsine masa albarka. Ibnul Alqami, Allah ya tsine wa Ibnul Alqami albarka. Shine waziri na sarkin musulmin duniya gaba ɗaya. Sai da suka yi amfani da Ibnul Alqami, aka haɗa makirci da shi ta cikin gida, ya dinga ƙulla makirci, sai da aka karya wannan daula ta musulunci wanwar. Waɗannan arna maguzawa na Magul, Tatar kenan, suka samu damar wato karɓe shugabancin musulunci, suka karya wannan daula ta musulunci wacce take da tarihi sama da shekara 500. Hijirar manzala sallallahu alaihi wasallama tana kusan 556 wannan abu ya faru. To da haka 'yan Shi'a a tsawon tarihin musulunci da su ake amfani, kullum da su arnan duniya suke amfani don cutar da musulmi da musulunci. Arnan duniya suna da ajanda ta hura wutar yaƙi a wannan yanki mai albarka, a wajen wannan yanki mai tsada, wannan yanki mai mahimmanci a wajen duk wani musulmi na gari a duniya, wato yankin Gabas ta Tsakiya. Arnan duniya suna da manufar hura yaƙi a wannan yanki da haddasa fitina a wannan yanki, sannan kuma sun san ba wanda za su iya amfani da shi ya taimaka musu wannan manufa ta cika sai waɗannan tsinannu la'antattun Allah, ash-shi'atur rafida, sai waɗannan 'yan Shi'a mutanen Iran. Haka suke ƙulle-ƙullen makircin su, suke nuna wa duniya cewa wai yaƙi ne ake yi tsakanin Iran da Amerika. To tun da aka yi duniya ma an taɓa yin ƙarya da ta kai wannan? Tun da aka yi duniya, tun da Allah ya shimfiɗa ƙasa, an taɓa yin wata magana ta rainin wayo da ta kai wai a ce wai akwai yaƙi tsakanin Arrafida da kuma Alkuffar? Wai akwai yaƙi wai tsakanin wai ashi'atul rafida, wai akwai yaƙi tsakanin 'yan Shi'a wai da arnan duniya? Tun da aka yi duniya an taɓa rainin wayo irin wannan? Kai in ba jaki jahili ba, wa za a gayawa wanda bai san tarihin kansa ba, bai san tarihin addininsa ba, bai san tarihin musuluncinsa ba, bai san tarihin kafircin ba ma gaba ɗaya? Idan ba cikakken jahili ƙidahumi kifaffe ba, wa za a gaya wa cewa wai akwai yaƙi tsakanin Iran da Amerika wai ya yadda? Wa za a gaya wannan bai ƙyalƙyale da dariya ba? Wanda ya san tarihi ya san addininsa, ai ƙarya ne, ai ba a taɓa yaƙi tsakanin 'yan Shi'a da waɗannan ba. Zan jefo wasu tambayoyi, zan jefo wasu tambayoyi, zan kira su da sunan ƙalubale. Idan akwai 'yan fashin baƙi 'yan Shi'a, ina ba da muna fahimta, to ina so su fito su amsa mun waɗannan tambayoyi. Zan kawo wasu tambayoyi, zan jefo wasu tambayoyi na ilimi, ba zagi, ba uwaka ba ubaka, ba komai, tambayoyi ne na ilimi. Zan jefo su a matsayin ƙalubale. Za mu jira mu ji 'yan fashin baƙin Shi'a me za su ce akan wannan. Karin manta, wancan Ibnul Alƙami, wazirin khalifa na musulunci Al-Mu'tasim, wazirinsa ɗan Shi'a, wanda shi ya bada goyon baya, shi ya bada haɗin kai ga maguzawan Magul, 'yan Tatar, su Holako, suka zo suka yaƙi daular musulunci ta Abbasiya, suka karya ta, suka gama da ita. Hijirar manzon Allah tana 556. Wannan Ibnul Alƙami ɗin, kar in manta, bayan ya ba wa arna goyon baya, ya ba su haɗin kai, an karya daula ta musulunci, kun san suwaye suka kashe shi? Kun san suwaye suka kashe shi Ibnul Alƙami, ɗan Shi'an da ya ba wa arnan duniya goyon baya suka karya daular Abbasiya? Kun san suwaye suka kashe shi?
Ne suka kashe shi, su arnan da ya bawa goyon baya suka karya daular musulunci ɗin, da ya gama musu amfani ɗin kuma su suka kashe abunsu. Su suka kashe abunsu. Ibnul Alqami shine waziri ɗan Shi'a da ya bawa arna ƙofa suka kifar da wannan daula ta Abbasiyya, daular da ta kusa shekara 500 tana mulkin duniya akan littafin Allah da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi ya bada goyon baya aka karya ta. Bayan ya gama musu amfani suka kashe abunsu. Bayan ya gama musu amfani su suka kashe abunsu, shi Ibn al-Alqami ɗin. Don haka kar ka zama sakarai wawa. Ai an ce ma yanzu sun harba makami shi gidan wato Alil Khamenei. Yanzu an ce ma abin nan ne sun kashe Alil Khamenei, America ta kashe Alil Khamenei. To su ina ruwansu? Za su kashe abunsu, ya gama musu aiki, ya gama musu abin da zai musu. Idan amfaninsa ya ƙare ko kuma wata maslaha ta buƙaci cewa shi ma ya kamata a kashe shi saboda wata maslaha da wani buri da wani makirci, makircin ba zai ƙullu ba sai an zubar da jininsa. Shi ma arnan duniya ba ruwansu fa. Ibnul Alqami ya gama musu aiki, ya ɗauka wai shi ya gama karya musu musulunci, ya gama karya musu daula ta musulunci, ya ɗauka za su sake bashi wani minista ne ko su bashi wato wani ambasada. Ya ɗauka za su bashi wani mulki. Da ya gama musu aiki suka kashe abunsu. Haka ba abun mamaki ba ne don Alil Khamenei arnan duniya sun ga cewa yau maslaha ta hukunta cewa su kashe shi, su gama da shi, su ga ƙarshensa. Ina ruwansu? Arna ne fa, arnan duniya ne fa, waɗanda Allah ya ce la yarqubuna fi mu'minin illan wala dhimma wa ula'ika humul mu'tadun. Cikakkun 'yan ta'adda waɗanda ba taɓa yin 'yan ta'adda irinsu ba, arnan duniya, 'yan ta'adda na gaske. Da haka dan sun yi amfani da shi daga baya kuma sun ga akwai maslahar su kashe shi, ba abun mamaki ba ne, ya faru a tarihi. Kai ne baka sani ba, kai ne jahili sakarai. Kai iya fashin bakin da ake a teburin mai shayi da kuma wanda kake zuwa na abin nan rumfar a bala mai abin nan mai balangu, a iya wannan ne, a iya nan kake samun abin da kake samu. Amma baka san tarihin addinin ka ba, baka san tarihin komai naka ba, babu abin da ka sani. Jira kake D wace ce da CC wace ce, gidajen jarida kaza, gidan rediyo kaza, gidan jarida kaza, nan kake jira ka ji labari. Zaka haɗa kanka da wanda yake karanta abin da Allah ya ce, da mai karanta abin da manzon Allah ya ce, da wanda yake da ilimin tarihin abin da ya faru tsawon shekara 1000 da wani abu. Arnan duniya suna gaba da musulunci, muna karanta tarihin yau da gobe, mun san abin da ya faru tsawon shekara 1000. Za ka haɗa mu kanmu da kai da ka je wajen teburin mai shayi ka ji abin da Barau ya faɗa da abin da Tanko ya ce, ka haɗo ka sa data ka shiga social media kana magana saboda kai jaki ne, saboda kai jaki ne. Da abin da aka faɗa a gidan jarida da abin da ka ji a teburin mai shayi, da shi za ka haɗa ka taho social media. Wanda ya san tarihin shekara 1000 da wani abu, mai tarihin addinin musulunci, mai tarihin ƙiyayyar kafirai ga musulmin duniya, mai tarihin makircin arna ga musulmin duniya, kai kuma ka je ka haɗo abubuwanka, ka haɗo gidan jarida da teburin mai shayi, ka zo ina magana kana magana, ina magana kana magana, saboda ba ku aiki da ƙur'ani, ba kuma san abin da ƙur'anin yake tabbatarwa ba ko abin da ƙur'anin yake kira zuwa gare shi. Ina ba ta muna fahimta, yan musulmi. To haka Ibn al-Alqami, wa ya kashe Ibn al-Alqami? Su Holako, arnan da ya ba wa haɗin kai wajen rusa daular Abbasiyya, su kuma suka kashe shi bayan sun yi nasara. To mu je gaba. Na ce alimu aw lam ya'lamu. Na ce arrafidatu ala madari tarikh humul waqudul mustakhdamu li tash'ili naril fitnati fi sharq al-awsat, wa humul babu alladhi yadkhulu bihi al-kuffar li harb al-islam wal muslimin. Sai na ce alimu aw lam ya'lamu.
'Yan Shi'a sun sani ko ba su sani ba, da su arnan duniya suke amfani wajen yaƙar musulmi da yaƙar musulunci. Sun san wannan ko ba su sani ba, da su ake amfani. Ina ba da muna fahimta. Wannan kawo sojojin Amerika da raba su, akwai sansanin sojojin Amerika a Bahrain, akwai sansanin sojojin Amerika a Riyadh, ƙasar Saudiya, akwai sansanin sojojin Amerika a Imarat, Dubai kenan, akwai sansanin sojojin Amerika a Qatar, akwai sansanin sojojin Amerika a Kuwait. Ɗebo sojojin Amerika da raba su a cikin waɗannan ƙasashe na Larabawa da kuma kai wa Iran hari, jefa wa Iran makamai, ita kuma sai ta rama akan waɗannan ƙasashe, sai ta jefa bama-bamai, ta harbo makamai masu linzami Saudiya, ta harba makamai masu linzami Imarat, ta harba makamai masu linzami Bahrain, ta harba makamai masu linzami Kuwait, ta harba makamai masu linzami Qatar, sai ta fake da cewa akwai sansanin sojojin Amerika a cikin waɗannan ƙasashe. Jama'a, kun san cewa duk wannan fim ne, duk wannan shiri ne? Jama'a, kun san cewa duk wannan shiryawa aka yi? Gayar da ake so a kai gare ta, manufarsu da burinsu shine haddasa yaƙi a wannan yanki mai tsada a wajen dukkanin musulmin duniya, shine yankin Gabas ta Tsakiya. Iya manufarsu kenan. Iya manufarsu kenan, ya za a yi a haddasa yaƙi a wannan yanki na Gabas ta Tsakiya. Da haka sai a ko a yi haɗin baki, Iran sun sani ko Iran ba su sani ba, sai a harba musu makamai a nuna wa duniya cewa Amerika tana yaƙi da Iran, ita kuma Iran sai ta harbo nata makaman cikin waɗannan ƙasashe na Larabawa, wannan yanki mai tsada a wajen duk wani musulmi na gari, wannan yanki da anan ɗakin Allah yake, wannan yanki da anan annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya rayu, har yau kuma kabarin manzon Allah yana wannan yanki na Gabas ta Tsakiya, wannan yanki da anan Allah ya saukar da wahayi, wannan yanki mai tsada mai mahimmanci a wajen musulman duniya gaba ɗaya. Wanne irin makirci arnan duniya za su shirya don hura wutar yaƙi a wannan yanki? Shi kenan fa, shi kenan fa manufar arnan. Kuma ba tsinannu, ba la'antattun arna, ba la'antattun arna, la'antattun Allah, karnuka, ba karnuka la'antattu waɗanda za a yi amfani da su sai Iran. Iran, ‘yan Shi'a su ne makamashin ƙulla kowane irin makirci. Kashe Alil Khamenei ko rashin kashe Alil Khamenei ba abun mamaki ba ne a wajen wanda ya san tarihin arnan duniya da 'yan Shi'a, ya suke ƙulla makirci don yaƙar musulmi da musulunci. Ba abun mamaki ba ne. Sun kashe shi ko ba su kashe shi ba, ba abun mamaki ba ne, ba topic ba ne. Haka suka kashe Ibn al-Alqami, shi ma ɗan Shi'a ne, da shi suka ƙulla duk makircin da suka ƙulla wa daular Abbasiyya, da Ibn al-Alqami aka ƙulla. A ƙarshe suka kashe abunsu bayan ya gama musu amfanin da zai musu. Da haka shi arne yau idan kashe ka ya zama shine maslaha, ba abu mamaki bane. Kayi meeting da shi, kayi kaza da shi, ka bashi goyon baya a cutar da addini. Yau in ya ga maslaha ta hukunta cewa jininka za a zubar saboda a samu wani ci gaba cikin makircin da ake kullawa, za a zubar, zai zubar da jininka. Shi arne ba ruwansa, Amerika ba ruwanta dan ya ba su goyon baya ko akwai haɗin baki tsakaninsu ta ƙarƙashin ƙasa tsakaninsu da Iran, ba ruwansu.
Idan ya zamana akwai dama, in suka ga suna da dama, wato su yi abin da za su yi, za su yi. Don haka wannan bama-bamai da Iran ko waɗannan makamai masu linzami da Iran take ta harbawa ƙasashen Larabawa, makirci ne kawai na arnan duniya aka shirya, aka fake da cewa an ajiye wani sansani na sojojin Amerika a cikin waɗannan ƙasashe. Amma in ba haka ba, me sojojin Amerika suke yi a Riyadh? Me sojojin Amerika suke yi a Imarat? Me sojojin Amerika suke yi a Bahrain? Me sojojin Amerika suke yi a Qatar? Wacce buƙata Qatar take da shi na a kawo mata sojojin Amerika saboda girman Allah? Wacce buƙata ƙasar Saudiya take da shi cewa a kawo mata sojojin Amerika a ajiye saboda Allah? Saboda Allah, muna da hankali fa. Muna da hankali, ba fa kullum muke shan miyar kuka ba. Ina ba da muna fahimta, ba kullum muke shan miyar kuka ba. Muna da tunani fa, muna duba abubuwa. Wacce buƙata ƙasar Bahrain take da shi a kawo mata sojojin Amerika a ajiye? Haka kawai, haka kawai. Me za ta yi da sojojin Amerika? Wanne yaƙi take yi? Wacce buƙata Imarat take da shi na a kawo mata sojojin Amerika a ajiye? Makirci ne zalla. Saboda Iran ba za ta samu damar harbo waɗannan makamai nata masu linzami kan waɗannan ƙasashe na Larabawa ba, sai an samu abin da za a fake da shi. To kawo sansanin sojojin Amerika a cikin waɗannan ƙasashe na Larabawa a wannan yanki na Asharqul Awsat, wannan yanki na Gabas ta Tsakiya, wannan yanki mai tsada a wajen mu al'ummar musulmi, wannan yanki mai mahimmanci a wajen mu al'ummar musulmi, kawo sojojin Amerika da karkasa su cikin waɗannan ƙasashe wani makirci ne na arnan duniya don bawa Iran damar harba makamai masu linzami cikin wannan ƙasashe, don hakan ya zama shine ɗan ba na haddasa mugun yaƙi a wannan yanki mai albarka, mai mahimmanci a wajen musulmin duniya. To kun ji ba makircin arnan duniya ɗin. Allah ya tsine musu albarka baki ɗaya. Allah kuma ya mai da sharrunsu a kansu. Iran ba wani abun yabo ba ne. Iran ba ababen yabo ba ne, ba wani abun yabo. Matsiyatan Allah ne tunda Allah ya aiko manzon Allah. Iran maƙiyan Allah ne, ko in ce Arrafe ba, ‘yan Shi'a maƙiyan Allah ne, maƙiyan musulunci. Duk wata ɓaraka da za ta samu musulmi ta ɓangaren su take shigowa. Duk wata ɓaraka da za ta samu musulmi tana shigowa musulmi ne ta ɓangaren waɗannan la'antattun Allah, waɗannan tsinannun Allah. Ka ƙara tsine musu da azumi baki na. Allah ya tsine muku albarka Iran, Allah ya tsine muku albarka. Karnukan Yahudawa, makamin arna da suke amfani da shi don saran musulmi da musulunci, makami mai guba da arna suke amfani da shi don yaƙar musulunci, su ne waɗannan Iranawa, su ne waɗannan arna na duniya, su ne waɗannan Arrafida, da su ake amfani. Amma mutane saboda sakarci da wauta, kaga mutum sakarai. Jama'a, ku yi haƙuri da Allah, ku yi haƙuri, ku bannin faɗi abin da ke damuna, ku bannin faɗi abin da ke damuna. Kaga mutum sakarai, shashasha, sakarai, wai muna goyon bayan Iran, a ƙarshe dai musulmi ne. Sakarai, jahilin banza, jahilin wofi, wanda bai san abin da ke masa ciwo ba. Kai shiru, Allah ya ce ka ja bakinka kai shiru. Wannan bakin naka mai wari, sakarai, bakinka mai cike da jahilci, zuciyarka kifaffiya wacce ba ilimi, ba Allah a ciki, ba addini, ba komai a ciki, ba abin da ka sani sai abin da aka sa data aka faɗa a social media. Sakarai, ba abin da ka sani sai abin da aka shiga social media aka rubuta, sai abin da aka sa data ka gani a social media. Za ka haɗa kanka da wanda yake da tarihin musulunci, wanda yake ɗauke da tarihin musulunci na shekara 1000 Da wani abu. Wai mu muna goyon bayan Iran, muna goyon bayan Iran akan musulunci, akan arna, ai a ƙarshe dai musulmi ne. Kaga kai da ka rufa kanka asiri ka yi shiru tunda baka san me yake faruwa ba, da yafi maka alkhairi. Da yafi maka alkhairi. Wannan kalma tana ƙona min rai. Da haka a taƙaice wa musulmi, arnan duniya suna amfani da waɗannan karnuka nasu, su ne Iranawa, 'yan Shi'a, Arrafida, ana amfani da su don yaƙar musulmi da musulunci. Kuma yanzu babban abin da arnan duniya suke so su cimma shine haddasa yaƙi a Gabas ta Tsakiya, a haddasa mugun yaƙi, a samar da muguwar ɓaraka, a samar da muguwar ɓaraka ta yaƙi mai zafi a wannan yanki na Gabas ta Tsakiya, wannan yanki da ake kira da suna Asharqul Awsat, wannan yanki da yake da mahimmanci a wajen musulmin duniya baki ɗayansu. Da haka wannan shine babbar ajanda ta arnan duniya. Yanzu an sa Iran ta harba miyagun bama-bamai da makamai miyagu masu linzami, ta harba Kuwait, ta harba abin nan Saudiya, ta harba Imarat, ta harba Bahrain, ta harba ina ne, duk ta harba su. Kuna ganin su waɗannan ƙasashen za su kama hannu su naɗe? Ma'ana su ma su rama. Saudiya ita ma ta rama akan Iran, Kuwait ita ma ta rama akan Iran, su ma suna da makaman, su ma suna da makaman. Qatar su ma suna da makaman, su ma sai America dama ta kai abin nan sansanin sojojinta, kuma dama an fake da cewa sansanin sojojin America aka kai wa hari. To shikenan sai America, idan ma Qatar ba ta da makamin da za ta harba wa Iran, sai America sai ta zo ta bata. Idan Saudiya ba ta da makamin da za ta harba wa Iran, sai America sai ta zo ta bata. Idan Kuwait ba ta da makamin da za ta harba wa Iran, sai America sai ta bata. Idan Bahrain ba ta da makamin da za ta harba wa Iran, sai America sai ta zo ta bata. Da haka waɗannan ƙasashe su harba wa Iran, Iran ta harba musu. Me ake so ya faru? Samar da yaƙi a wannan yanki mai mahimmanci a wajen musulmin duniya, shine yankin Gabas ta Tsakiya. Ya za a yi a samar da yaƙi a wannan yanki? To wannan fa shine fa waiwayen arnan. Wai arne ma, wai arne yana tunanin yana da wayo. Wai arne ma yana ganin yana da wayo, yana da hikima. Wai ya san yadda zai yaƙi musulmi, ya san yadda zai wato cutar da musulunci. Arne yana tsara ajanda, ya za a iya cutar da musulmi, ya za a iya cutar da musulunci. Ina ba muna fahimta. Can a sa Iran ta harbo, ta fake cewa tana yaƙar sansanin sojojin Amerika. Daga nan waɗannan ƙasashen su ma Amerika ta ba su makamin, ta sa su su mayar. Me ake so ya faru? Yaƙi a Gabas ta Tsakiya, yaƙi a yankin da a nan ɗakin Allah yake, a samar da yaƙi a yankin da a nan ƙabarin manzon Allah yake, a samar da yaƙi a yankin da a nan ne Allah subhanahu wa ta'ala ya wa manzon Allah wahayin Alƙur'ani da sunna, a samar da yaƙi a yankin da ya fi kowane yanki tsada a wajen al'ummar musulmin duniya. Wannan fa shine manufar arnan duniya ɗin. Kuma abin da zai faru kenan, idan ba waɗannan ƙasashen ne suka yi karatun ta nutsu ba, idan ba Saudiya ta yi karatun ta nutsu ba, idan ba Imarat ta yi karatun ta nutsu ba, idan ba Bahrain ta yi karatun ta nutsu ba, idan ba Qatar ta yi karatun ta nutsu ba, yanzu Amerika za ta aiko da miyagun makamai waɗannan ƙasashe, ta ce su ma su rama akan Iran, su ma su rama akan Iran. Ina fata muna fahimta. Su ma yanzu Amerika za ta ba su irin waɗannan makamai, Ta ba su waɗannan makamai, ta ce su ma su rama akan Iran. Iran ta harbo musu, su ma su harba mata. Yaƙi ya samu a wannan yanki mai mahimmanci a wajen musulmin duniya ko bai samu ba? Yaƙi ya samu. Abin da suke so kenan a tabbatar. Abin da suke so kenan a tabbatar. Abin da suke so kenan a tabbatar. Abin da kawai suke so kenan a tabbatar shine a tabbatar da wannan mugun yaƙi a wannan yanki da a nan ɗakin Allah yake, a wannan yanki da a nan ne ake yin rukuni cikin rukunan musulunci, aikin hajji. Wannan yanki yana da mahimmanci a wajen duk wani musulmi na gari. Idan babu zaman lafiya a cikin Asharqul Awsat, a cikin Gabas ta Tsakiya babu zaman lafiya, to babu wani rukuni, musulunci ya samu gibi. An samu giɓin wani rukuni daga cikin rukunan addinin musulunci, shine aikin hajji. Idan arnan duniya suka yi nasara, idan arnan duniya suka yi nasara wajen haddasa wannan yaƙi, idan arnan duniya suka yi nasara wajen haddasa wannan yaƙi a wannan yanki mai mahimmanci a wajen mu musulmi, a wannan yanki mai tsada a wajen mu musulmi, idan arnan duniya suka cimma wannan manufa tasu, yanda suka ƙulla makircin da Iran ta harbo makamai, suka zo nan ma suka ba waɗannan ƙasashen makamai su ma su harba, yaƙi ya kaure, abin nan faɗa ya rincaɓe, zaman lafiya ya ƙare a wannan yanki na Asharqul Awsat, wannan yanki na Gabas ta Tsakiya ya zama babu zaman lafiya, to shikenan burinsu ya cika. Ajandarsu da suka rubuta sama da shekara 60 da wani abu, kai tun kafin 1948, tun kafin ma su kafa Isra'ila a wannan yanki na Asharqul Awsat, tun kafin su kawo Yahudawa wannan yanki na Asharqul Awsat, tun kafin a kawo Yahudawa wannan yanki, arnan duniya suna da wannan ajanda: ya za a yi a haddasa yaƙi, ya za a yi a gusar da zaman lafiya a wannan yanki mai mahimmanci a wajen musulmin duniya, a wannan yanki da a cikinsa ne ɗaya daga cikin manya-manyan rukunan musulunci yake gudana, shine aikin hajji. To haka jama'a, ku tsaya ku zama masu hankali, ku zama masu tunani. Kada ku yadda kowane sakarai shashasha, saboda yana da data, yana da shafi a social media, ya zama wai shi za a dinga komawa yau yana bayanin fashin baki. Jahili wanda bai san abin da ke gudana a gidansu ba, bai san abin da ke faruwa ma unguwarsu ba, bai san siyasar local government ɗin da yake ciki ba, bare ta jiharsa, bare ta ƙasar da yake rayuwa. Wai shine wai yana da data, ya leƙa gidan jarida kaza, ya leƙa gidan jarida kaza, wai shi ma ya fito wai zai faɗi ra'ayinsa. Kuma yana da dubunnan mabiya, wai ana biye da shi, ana sauraron sa, wai zai fashin baki. To ƴan uwa musulmi, ku gane wannan makirci na arnan duniya, ku gane wannan shiri da abin da waɗannan arna suke shiryawa. Na ce ina da tambayoyi manya-manya da nake so in jefa su. Na farko, da Allah ga wata tambaya jama'a. لماذا كانت إيران الدولة الثانية لليهود من حيث تعداد السكان بعد إسرائيل في الشرق الأوسط؟ Kun gane tambaya ta? لماذا, idan da gaske ne Iran tana ƙin Yahudawa, Iran tana faɗa da Isra'ila, Iran tana faɗa da Amerika, idan da gaske ne, me yasa duk duniya babu ƙasar da ake da Yahudawa irin adadin da ake da shi a Isra'i, abin nan, a Iran? Bayan ƙasar Isra'ila da take da Bayahude miliyan 9 da wani abu, ƙasar Isra'ila da ake da Bayahude miliyan 9, ƙasar Isra'ila tana cikin Asharqul Awsat.
Tana cikin wannan yanki na Asharqul Awsat, wato Gabas ta Tsakiya. Bayan ƙasar Isra'ila, babu wata ƙasa da take da yawan Yahudawa wacce take biye wa Isra'ila sai Iran. Iran ita ce ƙasa ta biyu da take bin bayan Isra'ila a cikin adadin yawan Yahudawan da suke rayuwa a cikinta. Me yasa? لماذا كانت إيران الدولة الثانية بعد إسرائيل، الدولة الثانية لليهود بعد إسرائيل من حيث تعداد السكان؟ Me yasa ƙasar Iran ita take bin bayan Isra'ila a wato adadin Yahudawa, adadin Yahudawan da suke ƙasar Iran? Iran ita ce ƙasa ta biyu da take bin bayan Isra'ila. Yahudawan suna ƙasar inda Ahlus Sunna ba su isa su yi kiran sallah ko a kuttu, ko a kuttu Ahlus Sunna a Iran ba su isa su yi kiran sallah ba. To amma ga Yahudawa nan, kai, Iran ita ce ƙasa ta biyu ta Yahudawa a Gabas ta Tsakiya. A Gabas ta Tsakiya Yahudawa bayan Isra'ila ba su da wata ƙasa da suke da yawa a cikinta sai Iran. Ina amsar wannan tambayar? Ku zo ku amsa. Ku zo ku amsa wannan tambayar. Tambaya ta biyu: ما هو تاريخ إيران في الحرب المشتركة ضد إسرائيل التي قام بها دول العرب في الشرق الأوسط؟ ما هو تاريخ إيران في هذه الحرب التي دارت منذ 58 سنة؟ Sama da shekara 58 da suka wuce, ko kuma ma mu ce tun ma da arnan duniya suka kawo Yahudawa, suka kawo su wannan yanki na Asharqul Awsat, aka kwaci gari aka basu, aka kwaci wani yanki na ƙasar Palestine aka bawa Yahudawa, aka kafa musu ƙasa da ƙarfi da yaji da zalunci. Tun wannan lokacin 1948, 1948, tun lokacin da aka ba wa Yahudawa wannan ƙasar da aka kwata aka ba su, menene tarihin gudunmowar da Iran ta bayar wajen fafutukar yaƙi da waɗannan Yahudawa 'yan kama wuri zauna? Mun san cewa dai Saudiya tana da tarihin gudunmowar da ta bayar, Misra tana da tarihin gudunmowar da ta bayar, Kuwait tana da tarihin gudunmowar da ta bayar, Bahrain tana da tarihin gudunmowar da ta bayar na yaƙi da Yahudawa, Qatar tana da tarihin gudunmowarta da ta bayar na yaƙi da Yahudawa. Dukkanin ƙasashen musulmi na wannan yanki na Asharqul Awsat a tsawon tarihin wajen shekara sama da 70 suna da tarihin gudunmowar da suka bayar na yaƙi da waɗannan Yahudawa da arnan duniya suka zo suka ƙwaci gari suka ba su, aka ƙwaci yanki aka ba su a Isra'ila. Saudiya tana da tarihin gudunmowar da ta bayar na yaƙi da waɗannan Yahudawa. An yi gwagwarmaya da Saudiya 1967, an yi gwagwarmaya da Bahrain 1967, 1967. An yi yaƙi da Misra. Misra ta aiko sojojinta, an gwabza yaƙi don korar Yahudawa daga wannan yanki. Saudiya ta je, kai, Saudiya har sarkin garin ne ma gaba ɗaya shi ma ya je yaƙin, har sarkin ne ma da shi ma aka fafata don gwagwarmayar korar Yahudawa daga wannan yanki da arnan duniya suka kwata suka ba su. Har yaƙin da aka buga 1967, 1967, waɗannan ƙasashe duka sun yi gamayya, sun haɗa sojoji, sun je sun yi gwagwarmayar yaƙi da Yahudawan Isra'ila, waɗanda Amerika ta ɗaurewa gindi, ta yanki wannan wuri ta basu cewa su zauna su abin nan su a kafa su a wannan wurin. To waɗannan ƙasashe duka suna da tarihin gwagwarmayar da suka bayar, suna da tarihin gudunmowar da suka bayar wajen korar waɗannan Yahudawa da yaƙarsu daga wannan yanki na Falasɗin da Amerika ta ƙwata ta basu. Tambaya, ina tarihin gudunmowar Iran? Allah ya tsine mata albarka, bata taɓa ba da wata gudunmowa ba. Iran bata taɓa taka wata rawar gani ba. Duk yaƙin da ƙasashen Larabawa suka shirya don korar Yahudawa daga Gabas ta Tsakiya, 1967, 1973, 19 wane ne, an yi yaƙin shekaru daban-daban, tarihi ya rubuta ya ajiye, amma Iran bata taɓa aiko ko soja guda ɗaya, ko soja guda ɗaya Iran bata taɓa bayarwa don ya zama wato gudunmowarta don korar Yahudawa da Amerika ta ɗaurewa gindi a wannan yankin ba. To mu za ku mayar mahaukata? Idan ku shashashai ne, idan ku wawaye ne, sakarkaru, kun ɗauka kowa ma wawa ne? Idan ku jakai ne, kun ɗauka kowa ma jaki ne? Wane ne zai iya kallon mu ya ce mana wai Iran wai tana faɗa da Amerika ko Iran tana faɗa da Isra'ila? Akwai mara kunyan da zai iya kallon mu ya faɗi wannan maganar? Idan kai jaki ne wanda baka san tarihin ka ba, baka san tarihin addinin ka ba, baka san tarihin abin da kake magana a kansa ba, mu zaka kalle mu kai mana kallon wannan? Ina fata muna fahimta, yan uwa musulmi. Da haka karka daɗa, karka rage, makirci ne Amerika ta zo ta ajiye sojojinta a waɗannan ƙasashe, ta karkasa, ta yi sansani a Riyadh a ƙasar Saudiya, ta yi sansani a Imarat, ta yi sansani a Bahrain, ta yi sansani a Qatar, ta yi sansani a ina ne, don ta bawa Iran damar harbo makamanta masu linzami kan waɗannan ƙasashe. Su ma sai Amerika ta koma ta ce musu, to kuma ga makami, kurama. Me result ɗin da arnan duniya suke so su samu shine haifar da yaƙi, samar da rashin zaman lafiya a wannan yanki mai mahimmanci a wajen musulmin duniya, shine yankin Gabas ta Tsakiya, yankin da anan ɗakin Allah yake, yankin da anan kabarin manzon Allah yake, yankin da anan aka yi wa manzon Allah wahayi, yankin da anan rukuni cikin rukunan addinin musulunci yake, shine aikin hajji. Shine iya manufarsu, iya manufar arna kenan, da su da karnukansu. Karnukansu Iran, Allah ya tsine wa Iran albarka, Allah ya tsine wa Iran albarka, Allah ya tsine wa 'yan Shi'a albarka. Su ne ƙofa guda ɗaya da arna suke amfani da ita wajen haddasa fitina a cikin musulmi. Su ne ƙofa guda ɗaya da arna suke amfani da ita wajen tabbatar da duk wani muguwar manufa da suke da ita akan musulmi. Ba wanda yake taimaka musu su cimma burinsu sai Iran. Ba mai taimaka wa arnan duniya su cimma burinsu sai Iran. Ina fata muna fahimta. To da haka jama'a, ku fahimci abin da ake yi. Idan kai wawa ne, to ba kowa ne wawa irinka ba. Idan kai wawa ne, ba kowa ne wawa irinka ba. Ka gane? In kai jaki ne, ba kowa ne jaki ba. Ka gane? Idan kai baka san addinin ka ba, baka san tarihin ma maganar da kake yi ba, baka da tarihin yaushe ne ma Isra'ilan aka kawo su, yaushe aka kafa su, me ma'anar kafa su, menene gwagwarmayar da aka yi a tsawon tarihi. Idan baka da wannan tarihin, ba kowa ne irin ka ba. Idan baka da ilimi, akwai waɗanda suke da ilimin abin da ke faruwa. Akwai waɗanda suke da ilimin abin da ke faruwa. Da haka wannan shiri ne, babbar ajandar, babbar manufar, ya za a yi a haddasa yaƙi a Gabas ta Tsakiya.
Ya za a yi a haddasa yaƙi a Gabas ta Tsakiya? Wannan shine babbar manufar arnan duniya. Wannan ita ce babbar manufar arnan duniya. Shi yasa na ce muku, menene ma'anar kawo sojojin Amerika waɗannan ƙasashe na Larabawa? Me ma'anar kawo su? To ga ma'anar kawo su nan ta fara fitowa. A fake da samuwarsu don Iran ta samu damar harbo miyagun makamai cikin waɗannan ƙasashe. Da haka su ma waɗannan ƙasashe sai su tashi sai su mai da martani. Su ma waɗannan ƙasashe sai su tashi sai su mai da martani. Sai ya zama Gabas ta Tsakiya, wannan yanki mai mahimmanci a wajen musulmin duniya, ya hautsi ne da yaƙi ko bai hautsi ne da yaƙi ba? Ya hautsi ne da yaƙi. Shikenan, arnan duniya su kuma sai su zuba ruwa a ƙasa sai su sha. A haddasa wutar yaƙi a wannan yanki da a nan ake rukuni cikin rukunan addinin Musulunci, a haddasa yaƙi a wannan yanki, a samar da yaƙi a wannan yanki. Duk yanda za a yi a haddasa yaƙi a Gabas ta Tsakiya, duk yanda za a yi a rura wutar yaƙi a wannan yanki na Gabas ta Tsakiya, duk yanda za a yi ya zama babu zaman lafiya a Gabas ta Tsakiya. Shine fa manufar arna. Shine suka kwaso sojojinsu suka zuzzuba su a waɗannan ƙasashe. An kai sojojin Amerika Bahrain, an kai guda 100. Saudiya, an kai sojojin Amerika. Wani wajen ma fa wai sojojin wai guda 50. Wani wajen ma fa wai Amerika tana da sansanin sojojinta wai amma wai guda 50 a Bahrain, sojojinta guda 100, sojoji wai guda 100 a Qatar, guda kaza, ‘yan kaɗan, ‘yan kaɗan aka rarraba su tsubo-tsubo. Aka raba su tsubo-tsubo, suka raba waɗannan sojoji nasu tsubo-tsubo. Shikenan sai a fake da samuwar waɗannan sojojin Amerika sai a harbo makamai cikin waɗannan ƙasashe. Daga nan Amerika sai ta zo ta ce ai sojojinta aka harbawa waɗannan makamai, don haka dole ne a rama. Dole ne a rama, a harba wa Iran, a mayar da martani. Sai ta ba da makamai ta ce a mai da martani kan Iran. Kaga buri ya cika, buri ya cika, Gabas ta Tsakiya ta rincaɓe da yaƙi. Buri ya cika, wannan yanki mai mahimmanci a wajen musulmin duniya ya rincaɓe da yaƙi. Shine iyakacin wayon waɗannan arna. Allah ya tsine musu albarka, Allah ya tsine wa mai taimaka musu albarka. Shikenan, kaji yanda karatun yake, babu daɗi babu ragi. Wannan shine karatun. Da haka na ga alamar cewa lokacin sallah ya gabato. Abin da za mu yi shine zan ba da damar kiraye-kiraye, amma fa 'yan wayoyin da zan ɗaga ba 'yan kaɗan ne. Zan ɗan ɗaga kiraye-kirayenku. Kar ku damu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. Malam Baffa.
Barka dai, da wa muke magana? A gurguje saboda yawan mutane.
Ok, kana magana da Yusuf Haruna daga Katsina.
To Malam Yusuf daga Katsina, bismillah, a gurguje.
Tsakani ga Allah, Malam Baffa, mun ji daɗin wannan lacca ta ka tsakani, saboda me mu kan mun shiga cikin ruɗin nan da aka yada na faɗin ƙasashen mu musulmai ne. Duk da dai mun san illar 'yan Shi'a a musulunci, amma kuma hakan mun dan ba da goyon baya gare ta. To amma wannan bayanin naka ya ƙara hiddo mana asalin munahincin da aka kulla a malam.
Na'am.
Muna godiya, Allah saka da
Jazakallah khairan malam, Allah ya saka.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da wa muke magana?
Ana magana da Muhammad Usman Abdullahi.
Malam Muhammad, a gurguje, daga ina kake magana?
Ina magana daga Libya.
Bismillah malam, me ya tsokacinka?
Mun ji sako, ba abin da zan ce, mun ji sako ya isa, kuma sai dai mu fatan Allah ya ƙara basira, Allah ya ƙara ɗaukaka.
Amin, amin.
Sako ya je, duk wanda bai gane karatu ba sai dai mutum ba shi da basira, ba shi da rabon ganewa, amma sako ya je.
To jazakallah khairan, muna wa Allah godiya, muna wa Allah godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Barka barka da ɗawainiya.
Barka dai, da wa muke magana?
Sunana Aminu daga garin Gombe.
Malam Aminu, a gurguje muna jin ka, me tsokacinka?
Malam, mun saurari karatu, Allah saka alkhairi. Kamar yadda ɗan uwa ya kira ya ce gaskiya mun shiga rudani, dan har gaskiya muna musu addu'a a cikin tarawihin mu na azumin nan tun da aka fara wannan yin faɗa.
A duk ƙarya ne, ku daina mu wasu waɗannan karnukan addu'a, ku daina musu.
Saboda muna ganin kaman ƙasa ne wanda in an rusa ta kamar
Ku ci gaba da yi wa musulmi, ku ci gaba da yi wa musulmin duniya addu'a. Wannan makirci ne ake kulla wa musulmi. Assalamu alaikum warahmatullah.
Eh, wa alaikum salam wa rahmatullah.
Yawa, da wa muke magana?
Malam, barka da safiya. Kana magana da Alhassan daga garin Birnin Kebbi.
Malam Alhassan, a gurguje, me tsokacinka?
Malam, gaskiya mun ji daɗin wannan lecture taka sakamakon tun
Na'am. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Muhammad Kano.
Malam Muhammad, muna jin ka a gurguje.
Allah alkhairi ya mu alkhairi.
Amin, amin, Allah ya amsa. Amin, Allah ya amsa. Allah ya amsa. Au.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Da wa muke magana?
Eh, kana magana da Kabir daga Ikara.
To bismillah, Malam Kabir, a gurguje.
Masha Allah, na ji mun ji bayanai da kake yi, wato ainihin wani abubuwa da ke faruwa, kuma ƙwarai da gaskiya ƙara fito min da wasu abubuwa da na daɗe a bincike a kansu dangane da abin da ya shafi wannan shiri na Yahudawa.
Na'am.
Tunda kana buƙatar ɗan ma'ana ƙarin bayani dangane da al'amuran. To, daga cikin binciken da na yi, akwai wani bincike da na yi na ga na irin abin da su Yahudawa suke wato ainihin yi na so su mulki duniya, saboda dama su Middle East ɗin nan, bi ma'ana Gabas ta Tsakiya, kamar inda kai bayani, wato ainihin shi ne wato ainihin burin su, saboda suna so su kafa gwamnati wadda ake kira suna World Totalitarian Government.
Na'am.
Ma'ana World Totalitarian Government gwamnati ce wacce take guda ɗaya, wadda shugabanta ɗaya ne, kuma a wannan su kamar inda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana bayani kan zai faru, kamar mana ba hadisi cewa za a rusa ɗaki sallah zai zama na anan su. To duk ai wannan abubuwan da wato to.
Malam, wani kiran ya shigo yana abin nan ɗinka. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Ya Sheikh, ina wuni? Kuna magana da Malam Mustapha Umar Said daga Maiduguri.
Malam Mustapha, muna godiya. Bismillah.
Daga garin Maiduguri nace muna godiya fa, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin malam, amin, amin.
Lalle ka cika kai zakin sunna ne da gaske.
A almajiri ne, sai dai taimakon Allah. Jazakallah khairan. Mun gode sosai.
Masha Allah, masha Allah.
Yawa. Assalamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka dai, da wa muke magana?
Muna godiya akan wannan fayyace mana da fashin baki da akan wannan tsinannu la'anannu.
To masha Allah, to Allah ta'ala ya ƙara kiyaye mu daga sharrin su, Allah ya maida makircin su akan su.
Daga nan jami'ar su.
Ba ma jin ka, me kace?
Daga nan. Hello?
Yawa, daga ina kake magana?
Daga nan Jigawa, Jami'ar Sule Lamido, Kafin Hausa.
Daga Jigawa, Jami'ar Sule Lamido, to muna maraba da kai. Mun gode sosai malam, mun gode. Jazakallah khairan. Wato in ka kira sau ɗaya in ba ɗaga ba ka bari kawai, kar ka sake maimaitawa. Zan bi ni zan kira ka da kaina. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Da wa muke magana? Da wa muke magana? Bismillah.
Na ce to ni abubuwan da suke a wanke wani dattin da yake a misali ya ake hake da kashin mai su cikin wannan tafiya.
Da wa muke magana?
Kana magana da Idris Abdullahi ne daga Maiduguri.
Malam Idris Abdullahi daga Maiduguri, muna maraba da kai. Yau faɗi tambayarka.
Eh, na ce tambaya na ina so a wanke mun dattin da yake kaina yadda suke kan yansu in aka kai irin wayannan.
Eh, Kusan wannan mun yi magana a kai cewa su arna suna amfani da waɗannan 'yan Shi'a duk lokacin da suka shirya wani makirci ga musulmi da musulunci, to suna amfani ne da 'yan Shi'a su shigo a matsayin ƙofa. Kuma duk wata ɓaraka da musulunci yake samu ko musulmi suke samu a duniya a tsawon tarihin musulunci, suna samun ɓaraka ne ta ɓangaren 'yan Shi'a. Su suke ba da goyon baya, su suke ba da haɗin kai a cutar da musulmi, a cutar da musulunci. Sai muka ba da labari daular Abbasiyya. Daular Abbasiyya daula ce da ta kusa shekara 500 tana mulkin duniya, kuma daula ce ta musulunci. Bayan daular Umawiyya, daular Abbasiyya ita take biye mata. Ta shekara wajen 500 tana mulkin duniya akan littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Haka ne ya ce.
To ka san abin mamaki, da wazirin ita wannan daula ɗin, Ibnul Alqami, da shi aka haɗa baki aka rusa wannan daula. Wasu maguzawa suka zo suka yaƙi wannan daula ta musulunci, suka karya ta. Bayan sun karya ta kuma suka kashe shi Ibnul Alqami ɗin.
Subhanallah.
To da haka wai dan yayi musu aiki shi a wajen arne, dama Allah ya ce la yarqubuna fi mu'minin illan wala zimma wa ulaika humul mu'tadun. Allah ya ce dama 'yan ta'adda ne, za su iya yin amfani da kai su biya bukatunsu lokacin da ka gama amfani gare su, ko lokacin da kai ma kashe kai zama maslaha ce.
Sosai maka. Ka doron kasa.
Yawa, za su iya shafe ka. Da haka wannan kada ya ruɗe ku, kada ka ruɗu da wannan cewa an kai harin ma har an haɗa da wani kwamandan su. To ai za su iya yin wannan. A kar ya ruɗe ka, kar ka damu da wannan ko kaɗan.
Kulle muka kenan.
A ka kunce kanka ko kaɗan, wannan ba wata matsala.
So Allah ya taimaka, Malam Bafa.
Yawwa.
Taimaka, na gode wallahi.
Yawwa. Assalamu alaikum. Kaɗan matsar da wayarka, da wa muke magana?
Assalamu alaikum, da Salisu Kabiru ne.
Malam Salisu daga ina?
Eh, daga Kebbi.
Malam Salisu daga Kebbi, muna maraba. Me ya tsokacin ka, Malam Salisu?
Mun ji jawaban kamala yadda kai jawabai game da Shi'a da Yahudawa, mun ji jawabanka sosai.
Na'am.
Eh, to amma ni abin da nake ga akwai shi ne a nan, malam, yanzu duk misali sallah da waye da waye da su Iran suke yi da sauransu da shi'ari na addini, duka ba za a kalle shi a matsayin addini ba, za a kalle shi a matsayin Yahudanci ne da sauransu.
A'a, wa ya ce 'yan Shi'a ba sa sallah? Ai ba wannan muke magana ba, ba cewa muka ba sa sallah, ba sa zakka, ba sa azumi ba. Ai ba wannan ake magana ba. Sun yi sallah ko sun yi azumi ko sun yi zakka, amma su ne ƙofar da arna suke bi wajen samarwa da musulunci ɓaraka. Ka gane?
Ina jin ka.
Ba maganar sallar su muke ko azumin su ba. Kana da tarihin daular Abbasiyya mai shekara 500?
Duk na bibiye ka, duk na bibiye ka, na ji yadda.
To in dai haka ne, ba wai cewa muka yi ba sa sallah ba. Dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya roki Allah cewa kada Allah ya bawa arna dama akan musulmi, sai ya sake yin wata addu'ar, yace, sai manzon Allah ya sake yin wata addu'ar, yace Allah kuma kada ka sanya fitina tsakanin musulmi a junansu. Sai manzon Allah ya ce wa mana'aniha. Manzon Allah ya ce Allah bai bani wannan ba, wannan addu'a tawa Allah bai amsa ba. Kana ji na?
Ina jin ka.
Kama inda kake ana dan hayaniya ne.
Ah, ina jin ka, ina jin ka.
To kaga wannan manzo Allah ya ce mana'aniha, wato ba a iya yakar musulunci sai da wanda yake jingina kansa zuwa ga musulunci, dan cikin gida. Dama ai da ba dan sun jingina kansu zuwa ga musuluncin ba, ta ya za su iya cutar da mu?
To yanzu malam, sai tambaya na na gaba.
Eh.
Yawa, to kamar yanzu ga sauran malama irin Dr. Sani Rijiyar Lemo, irin Dr.
Bashir da sauran malama da ahli sunna manya-manya wanda in muka kalle su za mu ce sun fika a mastawa ta ilimi da karatu da kuma tajriba na cikin rayuwa da ma da'awa baki ɗaya. Su duba mu ji suna irin wannan da'awar da kai ka ɗauka ce kake.
To
suna goyon baya, suna yarda Iran addu'a da sauransu.
To abin da za ka yi, idan na yi magana wani ya yi magana, ko wane ne wanda yake ƙasa da ni ko wanda yake gaba da ni. Ka gane? Kar ka duba adadin, kar ka duba adadi, ka duba ka ga nan ni kaɗai ne ko mu biyu ne ko mu uku ne, can kuma su 10 ne. Kar ka duba ka ga nan ni shekaru na gaba ɗaya guda kaza ne, can su kuma shekarunsu kaza ne. Kar ka duba yawan shekaru, kar ka duba yawan waɗanda suka saba min, ka duba dalili. Ka gane?
Ina ji.
Ka je ka saurare su, ka ji dalilin abin da suka faɗa da dalilansu. Ka zo ka saurare ni, ka ji abin da na faɗa da dalilaina. Shikenan, mun amsa masa. Assalamu alaikum warahmatullah. Barka da dawa muke magana?
Kana amfani.
Dawa muke magana?
Magana.
Assalamu alaikum.
A ya shi.
Ai ba ma jinka ne, dawa muke magana?
Kana Ja'far.
To Ja'far daga ina?
Kamaru.
Malam Ja'far daga Kamaru, bismillah Malam Ja'far a gurguje.
To Allah ya. Hello, salamu alaikum.
Yau to muna jinka yanzu, bismillah.
To da ko Allah ya da alkhairi da irin ƙoƙari da ake yi.
Amin, Allah ya amsa.
Sa haka da ke so ne ga man malamai da na kan irin.
Malam Jafar, kama kana da matsalar network ne. Muna jin ka.
Wa na ce tal so na fara yi ga al'umma.
Eh, Malam Jafar yana da matsalar network. To jama'a, da Allah waɗanda ba su samu kira ba su yi haƙuri, waɗanda ba a ɗaga kiransu ba. Waɗanda ba a ɗaga kiransu ba su yi haƙuri. A abin da ya samu kenan, muna wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya, kuma muna tawassuli da wannan azumi da yake bakinmu. Allah subhanahu wa ta'ala ya rusa arnan duniya, Allah ya maida sharrinsu a kansu, Allah ya kuɓutar da musulmi daga duk wani makirci na arnan duniya da waɗanda suke taimaka musu don cutar da musulmi da musulunci. Muna tawassuli da azumin da ke bakinmu, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mana yankin Gabas ta Tsakiya, wannan yanki mai mahimmanci a wajenmu mu musulmin duniya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da zaman lafiya a cikinsa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da wato kwanciyar hankali da tsaro a cikin wannan yanki. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.